Duk da haka amma a gefe guda za ka same su Laraba mutane ne masu karamci, masu girmama baƙo a wancan lokacin, ba sa son yin ƙarya, ba sa son ayyuka marasa kyau, suna da sadaukantaka da jarumta, wanda wannan shine yanayi wanda ya zo, wanda daga nan ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a yau za mu kalli nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aiko shi da aka yi. Yana ganin haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa ragowar sahabbai, shine fa shugaba in ya yanke tayanku, sai yake cewa da su, to ku je ku duba, in kun ga dama ku saka mata fursunan yaƙin. Wanda wannan wata hikima ta tuna masa da wata sarƙar mahaifiyarta, saboda ta san mahaifiyarta sun yi zaman lafiya tare da shi, ta ƙaunace shi. Da aka ke ma in kina kula da mijinki, ko a tamfarki ya gani ko ya ga irinta, dole zai tuna da ke. Mun ji ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai sha ba, kuma mun ɗauko bayani cewa sai na Abubakar shi kansa bai sha ba. To ya ga irin raunana irin su Bilal, ya ga irin su Ammar bin Yasir, ya ga maƙeri wanda kira yake irin su Khabbab bin Arat? Wai irin wannan raunanan me ya faru a kansu ne?
Ku kasance tare da tashar Algaita TV domin kallon tarihin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu Alaihi Wasallam a kullum da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.